Wato jama'a, ku rubuta ku ajiye, Kano ma ta shiga layi. Gadiyar Abba Kabir Yusuf, na yi tunanin cewa abin sutam ne da sa hannun jagora, dan ko a mafarki aka ce min Abba zai budircewa Kwankwaso, wallahi zan ce ƙarya ne. Amma jama'ar Kano, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Ubangiji Allah kare ku, Allah ya tsare ku. Amma wallahi Kano sai ta koma Maiduguri, Kano sai ta koma Kaduna, Kano sai ta koma Katsina, Kano sai ta koma Zamfara. Wallahi Abba, komawarka APC tamkar ka kawo ta'addanci cikin Kano ne. Dr. Abba, barinka Kwankwaso tamkar kai da kanka ka ruguza jihar Kano. Kuma daga yanzu ku rubuta ku ajiye. Abba Kabir Yusuf, duk da ka fito ka faɗi wasu damammaki akan shigarka APC, wanda duk wanda ya ji wannan maganganun ya tabbatar da cewa ƙarya ne. Abba Kabir Yusuf, ka fito ka tabbatar da cewa komawarka APC wai shine zai sa ka samu damammaki ka yi wa jihar Kano aiki. Abba Kabir Yusuf, kar ka manta Kaduna APC ce take mulki. Abba Kabir Yusuf, kar ka manta Katsina APC ce take mulki. Abba Kabir Yusuf, kar ka manta Maiduguri APC ce take mulki. Abba Kabir Yusuf, ka je ka duba wannan jihohin, wani ci gaba ne suka samu fiye da na Kano? Wani ci gaba ne in banda ci gaban ta'addanci da ƙarin ta'addanci a arewacin Najeriya? Duk inda kake tunanin cewa wai dan ka koma APC ne zaka samu zaman lafiya, Abba Kabir Yusuf, Kaduna, Maiduguri zaune take lafiya? Tun da aka koma Maiduguri APC take mulki, har gobe rikicin Maiduguri ba raguwa ke ba, karuwa ke. Idan kuma raguwa ke, idan Allah dan Annabi ku rantse min da Alkur'ani. Duk wanda ya san Maiduguri tun da aka kafa ta, tun da APC ta karɓi Maiduguri, kullum ta'addancin Maiduguri, in banda sojoji da mutanen gari da ta'addanci da ƙarfin da 'yan ta'adda suke karawa, ba abin da yake faruwa a Maiduguri. Idan ka zo Katsina, tun da kaga dai Katsina APC ce, gaya mun wani sauƙi aka samu a APC? Wallahi Abba Kabir Yusuf, idan kaga Kano ta taɓarɓare, 'yan ta'adda sun dawo fiye da na ko ina, to kai da kanka ka sa kanka ka jawo Kano cikin wannan masifar. Saboda ana so a samu damar da za a ƙirƙiri ta'addanci a cikin Kano, shine aka tabbatar da cewa idan kuna tare da Kwankwaso, Kwankwaso duk wani motsinsu, duk wani yunkurinsu, duk wani abin da suke tunanin cewa za su yi shi, mun tabbatar da Kwankwaso ya riga ya san su, kuma ya san me halin su, kuma zai fito ya gaya maka, ko kuma ya gaya maka kai kaza, kai kaza, kai kaza. Shine yau zunzurutun munafurci. Shi yasa ko duk mutumin da kake masa kallon mutumin kirki, na rantse da girman Allah, zai yi wahala ya zama mutumin kirkin nan. Ku duba misali da gwamnan Maiduguri. Tun da aka hau mulki, akwai lokacin da aka ce gwara ma ya zama shugaban kasa. Har yanzu taɓarɓarewar tsaro da taɓarɓarewar Maiduguri a arewacin Najeriya ba inda ya kai Maiduguri. Ka je ka duba Katsina, ka duba Kaduna, ka duba Zamfara. Abba Kabir Yusuf, wallahi in kaga Kano ta rikirkice, yan ta'adda sun dawo, ba ma magana wai taɓarɓarewar an ki baka dama. Ni wace dama ce ma kake buƙata a baka ne? Kai ba a NPP kake, amma aikin da kai wa Kano, wallahi yan APC ɗin nan gabaki ɗaya ba su yi wa jihohinsu ba. Ka je ka duba. Mu fa a rayuwar mu a yan arewa ba abin da muke buƙata illa iyaka ku riƙe komai. Ba ma bukatan titin ku, ba ma bukatan ku je ku yi ta fly over, plaza plaza da fly over da fly over. Ba ma buƙatar komai. Abin da muka fi buƙata a arewacin Najeriya shine kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ba abin da ya kai mana wannan. To a cikin jihohin da suka fi ko ina tashin hankali, Abba Kabir Yusuf, APC ce take mulki har gobe. Ba magana sauƙi ake samu ba, sai dai magana karuwa. Amma zunzurutun kai butulu ne, kai butulu ne. Ba za a samu dama a sarrafa a Kano ba, ba za a samu dama a ƙirƙiri ta'addanci ba, ba za a samu dama a yi wa Kano yanda aka yi wa sauran jihohin nan ba. Dole sai an raba ka da jagora. Yau shine aka fito aka raba ka da jagora. Na rantse da girman Allah, ka yi wa kanka. Shi yasa duk mutumin da zaka yi masa kallon mutumin kirki ko da zaka yi masa kyakkyawan kai, da zaka yi masa kyakkyawan zato ko, to na rantse da girman Allah sai ka same shi mugun mutum ne a cikin ransa, dama ce bai samu a kanka ba. Saboda haka kuma sharing din wannan bidiyon. Kuma sannan masu bibiya na a TikTok ina buƙatar ku je ku bi shafi na Facebook mai suna Ali Suwaga Hausa TV. Da Allah